Kuma ƙaramin arziki ba ne. Kam da yawa mutane suna hangen tarin dukiya shi ne arziki, ba shi ne arziki ba. Shi ne arziki ba. Domin in tarin dukiya ne, ina jin da wani wanda ba musulmi ba da bai samu. Wannan kowa Allah yana ba shi. Amma arziki to ba ga tarin dukiya yake ba, ga tarin halayya ta gari wadda ke haifar da tarbiyya ga al'umma, wadda ita ce take kawo zaman lafiya ga al'umma ɗin. Saboda haka duk wanda ya sa ɗanshi cikin wannan wato karatu na Ƙur'ani, to ya sa shi jari wanda yake bai ƙarewa duniya da lahira. Kuma abun alfahari shine da ake ƙara samun wayewar kai kullum. Domin da yawa da hankulanmu ya fi sa 'ya'yanmu karatun boko. Muna hangen ta hanyar ce ake samun aiki, ta hanyar ce ake samun kuɗi, ta hanyar ce ake samun wani ko a zama wata a wannan duniyar. Ba tare da la'akari cewa duk abubuwan da muke takama da su na ci gaba, Alƙur'ani ya zo da su, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani sabon abu sai ga wanda bai karanta Ƙur'anin ba ya fahimci sciences ɗin Ƙur'ani, shi ne wani abu zai zo ya rikita shi ko ya ruɗa shi. Babu sabo. Abin duk kuke gani yanzu addinin ya taho da shi, amma mun samu shagalci a wasu shekaru da suka wuce. Amma yanzu alhamdulillah ana samun fahimta cewa ta karatun nan fa kana iya zuwa duniyar wata. Kuma inda iyaye da mu iyaye da sauran jama'a sun fahimta, duk wanda ya san Ƙur'ani kuma ya ƙyale ya zanna Ƙur'anin ya shige shi, to ba shi ke cewa yau ban da aiki ba. Ba ku gani ga su nan sai a yi PhD ta boko, a yi master, sai a dawo bakin hanya a ce ba aiki. Kun taɓa ganin wanda ya san Ƙur'ani, ya san ainihin ilimin Ƙur'ani ya shige shi, ya ce ma ba aiki? Ɗauka misalai ga su nan wanda mu iyaye da al'umma ya kamata mu fahimta, kuma mu san cewa halin da muke ciki yanzu, wannan hanya ce da muka bari ta kai mu wannan halin. Wannan hanya ce da muka bari ita kai mu halin. Domin kila yadda muka riƙe wancan hanya, da wannan hanyar ma mun riƙe ta kamar haka, da mun zo halin da muke ciki ba yanzu. Ko da abu ya zo makaddari, zai zo da sauƙi, zai zo da magani. Amma yanzu duk hikima ana ta yi, a yi kaza, sa jirgin sama, sa kaza, sa kaza, ba zai da al'amura ba. Da kun ga in muka koma wannan hanyar, wannan al'amari za ku gan shi kamar an yi ruwa an ɗauke. Saboda addininmu bai bar komi ba. Malamai, akwai aiki gaban tukuru. Abubuwan da suke faruwa yanzu ya gwada cewa mutane fa, mafi yawan mutanen da ake gani ba san Allah ba, labari suke ji. Kuma suna yin al'amura wanda yake ko ba su furta ba, daidai yake da abin da 'yan jayayyar da suka yi cewa sai sun ga shaida.
Saboda in ba haka ba, dalilin mutumin da ya ansa musulmi ne zai ɗauki bindiga ya je hau kashe mutane. Kila yana hangen wane ya kashe, ba abin da ya samu, wancan ma ya kashe, ba abin da ya faru. Saboda kashi in ya kashe da zai faru? In ka ce mai Allah ma bai san shi ba. Mun gani ba wai wai ba ne, bai san Allah ba. Tunda ko ainihin bai da ilimi, ya zai san Allah? Allah ko ya ce ba ka bauta mashi ma sai ka san shi. Ta wata hanya za ka san shi? Ta ilimi. Saboda ka akwai aiki gaban malamai, musamman malamanmu da suke karkara suna buƙatar jagorancin ku, ku da kuke waje, musamman kun malamai da kuke nan headquarters. Akwai buƙatar alƙiblar ku ta ba da ilimi da faɗakarwa ta koma kan wannan malamai da suke samun wa'annan mutane a ƙauyukansu, a gidajensu, saboda iyakar abin da za su gwada musu iyakar sanin. To in ba su sani ba kuma, a cikin jahilcin za su ɗora mutane akan hanyar jahilci da sunan addini. Wannan abu abin ne da yake a matsayinmu na jami'an gwamnati muna gani kullum. Saboda haka malamai.